Assalamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Don da kuke sauraron kuma muna ce muku welcome. A Sheikh Abdulrashid shi kuma ya take seat, ya take seat gashi na wasu kuna kallon shi, wasu kuma za ku ji muryan shi ne depending on yadda kake saurara. Sheikh Abdulrashid Yusuf yana base daga Kano State, Nigeria. Ya ce wa addinin Musulunci nan akwai need a gane shin manzala sallallahu alaihi wasallam an ce mishi ya zo ya use ƙarfi ne da yaji ya jawo mutane su shiga addini nan, ko dai ya maganan yake? Domin akwai wasu da suka ce wai ƙarfi ne fa, wai za ka masa ma mutane, in ji wasu. Shin haka nan ne message da aka bashi nan? To Sheikh Abdulrashid yana nan tare da mu, mu mishi sallama sannan mu ji karatun nan da kuma 'yan sanda zai bamu game da wannan tambayan ga. Salamu alaikum Sheikh Abdulrashid, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Na'am Sheikh, muna rokanka a kama wurin maganan nan, muryanka bai fitowa da kyau. Ya so mu ji muryanka da kyau, bai fitowa da kyau. Wayanda suke tare da Sheikh su duba su gyara mishi. Eh, ya so mu ji muryan nan da kyau. Ana kokara yi wannan abin kuma kada a yanke, kada a yanke, a dai gyara mishi. Sheikh, manzala sallallahu alaihi wasallam wannan karatun da aka bashi ya kawo na addinin Musulunci, wannan addinin an ce mishi ya zo ya use ƙarfi ne ya kawo mutane cikin musulunci nan, ko dai ya maganan yake? Don akwai wasu da suka ce wai dole ne, an ce wai ya masa ma mutane da ƙarfi, in ba su yarda ba a yi rigima. Shi yasa sun doki wannan fahimta suna wazi da shi. To mu ma muna so mu gane ya messaging yake. Ka doki abin magana Sheikh Abdulrashid Yusuf daga Kano State, Nigeria, ka muna wannan bayani yanzu na on Qibla FM. Ya so mu ji gaskiya wannan wato zancen. Bismillah Sheikh, a yi bayani.
Na. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alqa'il fa in hajjuka faqul aslamtu wajhi lillahi wa man ittaba'ani wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina a'aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna alayka al-balagh. Wal qa'il qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. والصلاة والسلام على الرحمة المهداة وآله الهداة. الحمد لله, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara kasancewar mu a wannan rana a wannan gidan rediyo mai albarka na Qibla FM ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Fuad, wadda insha Allah za mu tattauna akan wani hadisi da ake cewa annabi ya ce umirtu an uqatila nas, an umarce ni na karkashe mutane har sai sun shigo musulunci ta ƙarfi da yaji. Wani hadisi ana nasabta yi cewa wai annabi ne ya faɗi wannan hadisi. To bincike ya tabbatar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗi wannan hadisi ba, bai san da shi ba, sai bayan barinsa duniya aka ce ya ce bayan bai su ba kuma bai san da wannan magana. To insha Allah shine abin da za mu tattauna a kansa. Akwai ɓangarori kusan kimanin guda huɗu da za mu tattauna su. Na farko, akwai ayoyi sama da 300 da suke ƙaryata wannan hadisi. Na ɗaya kenan. Na farko za mu fara sarjan su hadisan da hanyoyin, na ɗaya kenan. Na biyu sannan sai mu biyanta da ayoyi mabambanta sama da kusan 300 da Allah ya maɗauka ya ƙaryata wannan hadisi. Sannan na uku ne ya janyo malamai na musulmi a duniya mafi yawan Suka yi wurgi waɗannan ayoyi, suka ɗauki wannan a matsayin shi ne wanda ya kafa. To abu na ƙarshe shi ne me ya janyo al'umma baki ɗaya ta tafi akan kwanta waɗannan ayoyi?
Muryan Sheikh na ta guguncewa, a duba mishi, a yi haƙuri, technicians na, muryan shi baya fitowa da kyau. A duba ya so ya fito, ramin maganan nan amma so da shi kusa da bakin shi domin ya ta shiga ciki. Don ba sani ban ko yana ta bayan shi ne, a juya shi ya zo ta gaban shi domin ya ta fita, domin yana guguncewa, to alama ne kamar yana da nisa da bakinsa. Shi sa duba, mu ci gaba kari mu samu wani further delay. Na'am, shi sa ana ƙoƙari technicians na su gyara mishi sannan mu ci gaba. Muryan shi fito yanda ya kamata. Shi sa wayanda suke sauraron mu, ku bear with us, mu yi ƙoƙari ASAP. Ya so bari mu bari ya fita kan screening nan, amma yana nan tare da mu har su magance wannan abin. In aka magance ya reappear. Ya so mu ci gaba. Sheikh, na'am. Har yanzu bai fitowa da kyau. Shi yasa da mun samu alama yana fitowa da kyau, duniya ko kuma kun ji su yanzu mun silenting shi har su magance wannan matsalan nan. Akwai wanda suka ce wai addini, wai an ce ƙarfi da yaji ne in za ka yi a da'awan, in ka zo da wannan message kana ba mutane. Suka ce kuma haka manzan Allah ya yi, ya ce a yi, aka kuma kawo wani hadisi da ke nuna haka. Shin haka nan ne? Wannan bawan Allah ya ce wai sam ba haka nan ba ne, ko ba haka ba ne. To da alama Shaika an gyara mishi matsalan nan, shi yasa mu koma back to wannan bawan Allah ya so mu ci gaba. Shi yasa cikin wani a minute mun ci gaba yanzu nan da shi, ya so mu gan shi back on the screen. Ina ce an bamu the wrong feed, an bamu the wrong feed. Muna neman the right feed da za mu gan shi. To gashi nan ya sake ya shigo kuma. Sheikh, a ci gaba da bayani kuma a maintain wannan position nan. Go ahead.
To alhamdulillah, wannan hadisi lallai ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne. Duba da yadda ya karo da ayoyi uku a cikin Alƙur'ani kimanin sama da 300. Da fatan yanzu ana jina sosai.
Muna jinka, na'am.
To wannan hadisi ya zo ta kan sahabbai mabambanta. A sahun farko akwai Ibn Umar, an rawaiti wannan hadisi ta kansa. Bukhari ya kawo shi a cikin littafin hadisi na 25. Muslim ya rawaice shi shi ma hadisi na 22. Ibn Hibban cikin littafinsa hadisi na 175, ya maimaita shi 219. Tabarani cikin Al'ausat hadisi na 8515. Daraqutni a cikin sunan nasa hadisi na 887. Baihaƙi a cikin As-Saghir hadisi na 558. Ya ƙara maimaita shi Baihaƙi ɗin a cikin Al-Kabir hadisi 6141, 6501, 16,735 wa gairuhum da wani waɗannan. Amma lafazin nan ɗauko na Bukhari ne. An Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, daga Ibn Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, umirtu an uqatila nasa, an umarce ni na karkashe mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah.
Ina ce mun pause shi yanzu kuma muryan shi nan kuma akwai matsala. Su duba gaskiya a gyara abin nan, ya so mu ci gaba. Yana fuskantar wannan matsalan nan, muryan shi bai fitowa yanda ya kamata. Su yi ƙoƙari a taimaka mishi a gyara. Abin da muke roka kenan. Bai yiwuwa kuma mu yi kaman ba mu ji ba, mu bar shi ya yi magana har a kare shirin kuma ya zama na abin da ya faɗin kuma ba ji da kyau. Shine matsalan nan.
In dai muka ci gaba muna samun wannan matsala, sai dai mu apologize, mu nemo wani rana daban mu zo mu yi shirin nan yanda ya kamata, wanda ba samu irin wannan matsala. Peace is not delivered with force. Ba force ake yi da shi ba. Wai manzo Allah, hadisin da aka ce wai ya zo da wannan ƙarfi da yaji ya jawo mutane cikin musulunci dole ko kun zai maka da'awa da wannan abu, wai ba gaskiya ba ne wannan hadisin na. Wai bincike ne ya yi bincike gan kaman ba hadisin nan kura na cikin hadisin nan, in ji Sheikh Abdulrashid Yusuf wanda ke Kano State, Nigeria. Amma unfortunately yana samun matsala, muryan shi bai fito wanda ya kamata. Za mu koma mu ba shi another chance, mu duba yanda abin zai fito. In ya fito yanda ya kamata ne mun ci gaba, if not mun prompting shi har mu sami shi yanda muke so. Na'am Sheikh, bismillah, muna fata yanzu za mu ji muryanka da kyau.
Yau wato alhamdulillah, yanzu ana ji na?
Muna jin ka, to Allah ya sa ya hakan ga. Na'am.
Yau wato wannan hadisi ya zo ta kan Ibn Umar a sahun farko, lafazin Bukhari ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala, annabi ya ce, umirtu an uqatila nasa, an umarce ni na karkashe mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulillahi, kuma annabi Muhammadu manzo ne na Allah madaukakin sarki, wa yuqimu salata, sannan sai su dinga yin sallah su tsaye da ita, wa yu'tu zakata, sannan su dinga ba da zakka. Fa iza fa'alu zalika, idan suka aikata waɗannan abubuwa da aka ambata, asamu minni dima'ahum, jinin su ya tsare da gare ni, ba zan taɓa jinin su ba, ba zan zubar da jinin su ba, wa amwalahum, sannan ba zan ƙwace dukiyoyinsu ba, illa bi haƙƙil islami, sai dai inda wani haƙƙi na musulunci, misali kamar suka yi kisan kai, shine ya za a iya zubar da jinin su. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabun waɗannan mutane yana ga Allah maɗaukakin sarki cikin abin da yake ɓoye a cikin ransu. To wannan shine hanya ta farko ta Ibn Umar. Har wayo shi kansa Umar ɗan Khattab an samu wannan hadisi ta wajensa. Bukhari ya rawaice shi hadisi na 1399. Ya maimaita shi 3400, afuwan 1400, ya maimaita shi 6924, ya maimaita shi 6925, ya maimaita shi 7584. Muslim hadisi na 20, Ahmad ɗan Hanbali cikin Musnad hadisi na 117, ya maimaita shi hadisi na 239, 3305, afuwan hadisi na 335, Abu Dawud hadisi 1556, Tirmizi a cikin sunan nasa hadisi na 2607, Bazar hadisi na 216, 217, Nasa'i cikin Al-Kubra 2235, 3418, 3421, 3423, 3424, 3200, 4285, 4286. Ma'ana dai shi Nasa'i a cikin Kubra ya kawo shi guri bakwai, sannan ya ƙara maimaita shi a cikin sunan nasa bayan ya kawo shi a cikin Al-Kubra hadisi na 2443, ya maimaita shi 391, 392, 393, 394, 3970, 3973, 3975. Waɗannan gurare guri takwas a cikin sunan. Sannan Ibn Hibban shi ma ya rawaice shi a cikin littafin hadisi na 216, ya maimaita shi hadisi na 217. Dabarani a cikin Al-Awsat hadisi na 941 da waninsu. Ibn Umar yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah. An umarce ni na karkashe mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Faman qalaha, wanda ya furta kalmar la ilaha illallah, faqad asama minni malahu, dukiyarsa ta tsare daga gare ni, wa nafsahu, kuma kansa ma ya tsare daga gare ni, ba zan zubar da jininsa ba, illa bi haqqihi, sai da haƙƙin wani abu wanda ya a cikin musulunci wanda ya cancanta a zubar da jininsa. Wa hisabuhu alallahi, abin da ya ɓoye a cikin ransa kuma Allah Maɗaukakin sarki a lahira zai masa hisabi. To wannan lafazin Ibn Umar kenan. Sai Abi Huraira shi ma ya rawaici wannan hadisi. Bukhari ya kawo shi hadisi na 2946. Nasa'i a cikin Kubra hadisi na 3419. Amma za mu taƙaita shi Nasa'i saboda ya kawo shi guri bakwai, amma dai ga guri ɗaya da muka kawo. Sannan ya ƙara maimaita shi a cikin sunan nasa, shi ma ya kawo shi guri takwas, amma ga guri ɗaya, shine hadisi na 390. Muslim ma ya rawaice shine hadisi na 21. Tirmidhi hadisi 2606. Abu Dawud hadisi na 2640. Ibn Majah hadisi 3927. Daru Qudni hadisi na 881. Ya maimaita shi 1867. Ahmad ɗan Hanbali ya kawo shi guri takwas a cikin littafinsa. Ya kawo shi hadisi na 67. Amma dai saboda lokaci mu taƙaita da iya wannan. Lafazin na Muslim za mu ɗauko shi. An Abi Hurairata an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, daga Abi Hurairah annabi ya ce, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa yu'minu bi wa bima ji'tu bihi, fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha wa hisabuhum ala Allah. To shi ma kamar wancan ne, sai dai dan babbanci lafazi. Ku tafi hadisin Mu'azu dan Jabal, shi ma ya rawaici wannan hadisi. Daruqutni ya kawo shi cikin littafinsa a Sunan, hadisi na 889. Ibn Majah hadisi na 72. Lafazin na Ibn Majah ne amma. An Mu'az ibn Jabal qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi wa yuqimu salata wa yu'tu zakata. Mu'azu dan Jabal ya ce annabi ya ce an umarce ni na karkashe mutane har sai sun shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma cewa ni rasulullahi ne, sannan sai su sallah su ba da zakka. To sai mu tafi na Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, shi ma ya ce annabi ya ce. Nasa'i ya rawaici wannan hadisi cikin Al-Kubra hadisi 11606, Ibn Majah 3928.
Ɗabarani a cikin Al-Kabir, hadisi na 1746, ya maimaita shi hadisi na 2276. Ahmad ɗan Hanbali cikin Musnad, hadisi na 14,209, ya kawo shi guri biyar mai isa da iyana. Lafazin na Ibn Majah ne amma. An Jabirin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, fa iza qalu la ilaha illa Allah asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. To shi ma kamar wancan cewa annabi ya ce an umarce shi ya karkashe mutane har sai sun shigo musulunci ta ƙarfi da yaji, ma'ana sai an yi fosin ɗinsu kenan. Na shida shine na Nu'man bin Bashir. Nasa'i cikin Al-Kubra, hadisi 3427, ya ƙara kawo shi cikin Sunan, hadisi 3979, guri huɗu ya kawo shi. Ibn Majah hadisi 3929, lafazin na Nasa'i ne a cikin Sunan. Anin Nu'man bin Bashir qala, daga Nu'man dan Bashir ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, fa iza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. To na ƙarshe shine matafi hadisin Anas dan Malik. Shi ma ya ce annabi ya ce an umarce shi ya karkashe mutane har sai sun shigo musulunci ta ƙarfi da yaji. Bukhari ya kawo shi cikin littafinsa, hadisi na 392. Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, hadisi 33,111. Ahmad ɗan Hanbali a cikin Musnad, hadisi 13,056, ya maimaita shi 13,348. Abu Dawud hadisi na 260, afuwan hadisi na 2641. Tirmidhi shi ma ya rawaici wannan hadisi, hadisi 2608. Nasa'i ya kawo shi cikin Al-Kubra guri huɗu, hadisi nam afuwan namba 3414. Sannan ya ƙara kawo shi a cikin Sunan guri uku, hadisi na
Ci gaba, ci gaba. Ina wani fitila.
Na'am, Nasa'i shi ma ya rawaice shi a cikin Sunan nasa, wadda a cikin Sunan shine hadisi na 3966. Sannan Ibn Hibban shi ma ya rawaici wannan hadisi, shine hadisi na 5895. Ɗabarani ya kawo cikin Al'ausat, hadisi na 3221. Daru Kudini ya kawo shi hadisi na 882. Hakim ya kawo cikin Al-Mustadrak Hadisi na 1427. Bayhaqi ya kawo shi cikin Al-Sagir, hadisi na 348. Ya ƙara maimaita shi a cikin Al-Kabir, hadisi na 2199. Ya maimaita shi 5142 da waninsu. Za mu ɗauki lafazin Bukhari wanda Anas ɗan Malik yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, fa iza qaluha wa sallau salatana wastaqbalu qiblatana wa zabahu zabihatana faqad harumat alaina dima'uhum wa amwaluhum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Anas dan Malik yake cewa Annabi ya ce an umarce ni na karkashe mutane har sai sun ce la ilaha illallahu. Idan suka ce la ilaha illallahu, sannan suka yi sallah irin yadda muke sallah, suka fuskanci alƙibla irin yadda muke fuskantar alƙibla, sannan suka ci yankanmu, kamar yadda Abu Dawud ya kawo shi da Nasa'i da Nasa'i da lafazin wa akalu zabihatana, suka ci yankanmu. Anas ya ce Annabi ya ce to lallai jinin su ya tsare daga gare mu, kuma ba za mu ƙwace dukiyoyinsu ba, sai dai in dai da wani dalili a shari'a. To waɗannan hanyoyi na hadisin nan da kuma sahabbai mabambanta da suka rawaci wannan hadisi, to lallai ba haka yake ba. Dalili, Annabi bai taɓa furta wannan kalma ta cewa an umarce shi ya karkashe mutane har sai sun shigo musulunci ba. Dalili, waye ya umarce shi? Idan Allah ne ya umarce shi, to lallai mun duba Qur'ani ba mu ga gurin da Allah ya umarci Annabi ya karkashe mutane har sai sai shigo musulunci ta ƙarfi da yaji. Ba a fusin ɗin mutum ya shigo musulunci, sai dai a yi kira, a yi wa'azi, in ya gamsu ya shigo. Idan bai gamsu ba, ƙofa buɗe take, ya je abin da ya ga dama. Amma lallai aka je lahira, to Allah Maɗaukakin sarki zai azabta shi a wuta. Dalili, tun da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai yadda ai wani addini ba in dai ba musulunci ba. Shine Allah yake cewa inna dina inda Allahi al-islam wa man yabtaji ghayra Islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda yayi wani addini ba na musulunci ba, to lallai a waye a lahira zai waye gari cikin mutane waɗanda suka yi hasara. To amma kai tsaye yanzu mu tafi cikin Alƙur'ani don mu ga a ina ne Allah ya umarci Annabi ya shigo da mutane ta ƙarfi da yaji. In muka duba su za mu ga saɓanin haka ne. Mu tafi tashin farko cikin Suratul Mudassir, daga kan aya ta 1 zuwa aya ta 3. Allah subhanahu wata'ala yana cewa
Kibla FM, Kibla FM.
ya ayyuhal mudassir, ya kai wannan annabi wanda ya lulluɓa da mayafi, qum fa'anzir, Tashi ka je kai wa al'umma, kai wa jama'a wa'azi. Wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka matuƙar girmamawa. To wannan sura ta Mudassir ita ce sura ta farko daman da Allah subhanahu wata'ala ya fara saukar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikinta kuma Allah sa ya ce da annabi ya je wa'azi, ya gargaɗi al'umma. Sannan mu tafi sura ta biyu, ita ce suratul A'la, daga kan aya ta 9 zuwa aya ta 11. Allah yake cewa fazakir inna fa'ati zikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Allah yake cewa da annabi ka je kai wa'azi, kai gargaɗi. Duk wanda yake jin tsoro na lalle zai wa'azantu da wa'azin da kai. Duk wanda ko yake ashika ne, mafi tsiyata ne, to zai nesata daga wa'azin da kake, ma'ana ba zai karɓi wannan wa'azi ba. Sannan mu ƙara tafiya cikin sura ta 3, ita ce suratu Abasa, aya ta 11 zuwa aya ta 12. Allah yake cewa kalla innaha tazkira faman sha'a zakara. Allah yake cewa shi dai wannan abu wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake muku wa'azi da shi tunasarwa ce. Faman sha'a zakara, wanda ya ga dama ya karɓi wannan wa'azin ya aiki da shi. To kun ga a nan ma Allah yana cewa kawai aikin Annabi ya wa'azi. Yawwa, amma ba ya shigo da mutane ta ƙarfi da yaji ba. Sannan mu tafi sura ta 4, ita ce Suratut Taghabun, aya ta 12. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzona. Amma in dai kuka juya da baya, kuka bijire, kuka fanɗare, to abin da yake kan annabi na shine ya isar da saƙo, ya bayyana isar da saƙo kuma. Yawwa, to dan haka a nan ma Allah madaukakin sarki yana cewa aikin annabi kawai ya wa'azi. Yawwa, sannan sai sura ta 5, ita ce suratul Zariyati. Allah madaukakin sarki yana cewa wala taj'alu ma'allahi ilahan akara. Ma'ana annabi yana gaya wa al'ummarsa yana cewa wala taj'alu ma'allahi ilahan akara, kada ku sanya wa Allah kishiya. Inni lakum minhu nazirun mubin, ni mai gargaɗi ne a gare kuma ina bayyana gargaɗi. Kazalika ma atallazina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Allah yake rarrasan manzon Allah, ya ce kamar haka ne ya Rasulullahi, al'ummatan da suka shige a baya sun gaya wa annabawan da aka aiko musu, ko dai su ce wannan annabin matsafi ne, ko su ce mahaukaci ne. Allah ya ce atawasau bihi, wai shin wannan al'ummatan wasiya suke ga sauran ‘yan uwansu cewa su dinga cewa da annabawansu matsafa ko mahaukata? Misali, mutanen Annabi Luɗi sun yi wasiya ga mutanen Annabi Musa cewa su ce da Annabi Musa matsafi ko mahaukaci.
Allah yake cewa balhum qaumun tagun, su dai waɗannan jama'a ne waɗanda suke masu ƙetare iyaka. Allah ya ce fatawalla anhum, kawai ka rabu da su. Fama anta bi maluwun, kai ba abin zargi ba ne, ba ma zargin ka, mun tabbata ka isar da sako. To kun ga a nan babu inda Allah ya ce to tun da sun fanɗare ya karkashe su. Kawai sai Allah ya ce to tun da ka isar kawai rabu da su, kai ba abin zargi ba ne a wajenmu. Mu tafi cikin suratul Fatihi aya ta 8. Allah yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Kawai aikin annabi shine Allah ya ce mun sanya ka kai mai shaida ne, kuma kai mai albishara ne, kuma kai mai gargaɗi ne, ba mai shigo da mutane ta ƙarfi da yaji ba. Sannan mu tafi cikin surati Shura. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa afuwan surati Shura tun daga kan aya ta 6 zuwa aya 8 da aya ta 15 da kuma aya ta 47 zuwa 48. Allah yake cewa wallazina takazu min dunihi awliya'a Allahu hafizun alaihim wa ma anta alaihim biwakil. Allah ya ce kai ba mai wakili ne a gare su na dole sai ka tsare su sun shigo musulunci ba. Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir walau sha'a Allahu laja'alahum ummatan wahida walakin yudkilu man yasha'u fi rahmatihi wazzalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir. Allah madaukakin sarki yake cewa a dunkule mun yi wahayi a gare ka na alƙur'ani, kuma alƙur'anin wanda yake da yaren larabci, dan kai gargaɗi ga mutanen Makka da waɗanda suke gefen Makka, kuma ka gargaɗe su wata rana wacce take rana ce ta taruwa wadda babu kokonto dole sai ranar nan ta zo. Ita ce ranar kiyama wadda jama'a za su zama kaso biyu, kasan farko kasan aljanna, kaso na biyu kuma kaso na wuta. Shine fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ya ce da na so da na sanya su zama al'umma a dunkule guri ɗaya, ma'ana da sun yi imani baki ɗayansu. Allah ya ce sai dai ni nake shigar da wanda na ga dama cikin rahamata. Allah ya ce amma azzalumai waɗanda suka yi kafirci to a lahira ba su da wani masoyi kuma ba su da mai taimakon su. Kun ga wannan aya tana cewa kawai aikin annabi kawai ya wa'azi, amma Allah maɗaukakin sarki shi yake shiryarwa. Da ya ga dama zai iya shiryar da al'umma baki ɗayansu su imani. Allah ya ce fali zalika fad'u wasqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin wa umirtu li'adila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Lallai ni na yi imani da abin da aka saukar ga na littattafai ga annabawan baya, kuma an umarce ni na yi adalci a tsakaninku. Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Abin da na aikata ya tabbata a gare ni, kuma abin da kuka aikata na kafirci, to wannan zunubi ya tabbata a gare ku. Babu wata husuma tsakanina da ku. Allah Maɗaukakin sarki zai tattara mu kuma ya hukunci a tsakaninmu. Lalle mu kuma ta tabbata a gare shi. Allah ya ce istajibu li rabbikum min qabli an yati yawman la maradda lahu min Allahi ma lakum min malja'i yawma izin wa ma lakum min nakir. Fa in a'radu fa ma arsalnaka alaihim hafiza hafiz. Allah ya ce kai idan sun kautar da kai, kai musu wa'azi sun burtse. Allah ya ce ai ba mu aiko ka dan ka zama mai gadin su ba, wanda zaka sa dole sai sun yi imani. Allah ya ce in alayka illal balag, aikinka kawai ka isar musu da sako. Kun ga ya ci karo da hadisin da yake cewa an umarce ni na karkashe su. A gashi na annabi yana cewa Allah yana cewa ka gaya musu in alaika illal balag, aikinka kawai ka isar musu da sako. Yawwa, sannan mu tafi sura ta gaba, ita ce suratul Zumar, aya ta 11 zuwa ta 15 da aya ta 41. Allah yake cewa kul, ka gaya musu ya Rasulallahi, inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahuddin wa umirtu li an akuna awwalal muslimin. Qul inni akafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Qul Allah a'budu mukhlisan lahu dini fa'budu ma shi'tum min duni. Qul innal khasirina allazina kasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Ala zalika huwal khusranul mubin. Inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil haqq faman ihtada falinafsihi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha wa ma anta alaihim biwakil. To a cikin ta a dunkule jama'a, Allah madaukakin sarki yake cewa da annabi ya gaya wa jama'a cewa Allah ya umarce shi ya bauta masa, yana mai tsarkake ibada a gare shi, yana mai tsarkake addini. Allah ya ce kuma annabi ya ce an umarce ni na kasance ni ne farkon wanda ya musulunta. Shine a can bakar Allah yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. To lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga abin da ya gaya al'ummarsa, yace ina jin tsoron in na saba wa Ubangiji na lallai za mu yi arangama da shi a wata rana mai girma. To a ciki dai a dunkule jama'a, a ƙarshe-ƙarshe annabi yake cewa fa abudu ma shi'tum min duni, ku bauta wa abin da kuka ga dama koma bayan Allah. Lallai qul innal khasirina allazina kasiru anfusahum. Allah ya ce ka gaya musu lalle kasiruna waɗanda suka yi hasara su ne waɗanda suka yi hasarar kawunan su da iyalinsu a ranar alkiyama. Wannan ita ce hasara mabayyaniya. Allah ya ce to lallai wanda ya karɓi shiriya ya zaɓe ta, to wannan ya amfanar da kansa. Wanda kwa ya ɓata, To lalle kansa ya cutar. Ba mu aiko ka dan ka zama wakili a gare su wadda za ka tirsasa sai sun musulunta ba. To har wayo jama'a, mu tafi suratul Fatir aya ta 23 zuwa 26. Allah yake cewa qul innama ana munzir wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al azizul Ghaffar qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun. Yanzu ku ne kuke bijirewa, kuke kaucewa daga alƙur'anin da nake karanta muku. Ma kana ne min ilmin bil mala'il a'la iz yaktasimun in yuha ilayya illa annama ana nazirun mubin. To a cikinta Allah subhanahu wata'ala yake umartar annabinsa, annabi yake cewa innama ana nazirun mubin, ni mai gargaɗi ne kuma wanda yake bayyana da gargaɗi a gare ku. Sad aya ta 62 zuwa aya ta 70. A cikin Fatir ita ce aya ta 23 zuwa 26, inda Allah yake cewa in anta illa nazir inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira wa in min ummatin illa kala fiha nazir wa in yukazzibuka faqad kazzaba allazina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa biz zuburi wa bil kitabil munir thumma akaztu allazina kafaru fa kaifa kana nakir. A cikin ta jama'a dunkule Allah madaukakin sarki yake gaya wa annabinsa dan ya rarrashe shi, yace idan suka ƙaryata ka ya Rasulullahi, to ai sun jama'ar baya sun ƙaryata annabawan da suka zo musu da hujjoji bayyananu. To don haka ana rarrashin annabi ko da jama'a su sun ƙaryata shi, ya kwantar da hankalinsa, ya kwantar da ransa, kar ya damu. Ba shi ne faro wanda aka ƙaryata ba, ba shi ne faro kuma wanda ya zo ya yi da'awa aka ƙi karɓa ba. Sauran ‘yan uwansa annabawa ma haka ta faru a kansu. To kun ga da an ce an umarci shi da karkace, kun ga za ce to tunda sai ƙaryata ka, to fita ka karkashe su. Kun ga ba inda muka je inda Allah ya ce fita karkashe su tunda ba su shigo musulunci ba. To mu tafi cikin suratu Saba aya ta 28. Allah yake cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Aikinsa kawai mai albushara ne kuma mai gargaɗi ne. Mu tafi Furqan aya ta 56 zuwa aya ta 57. Allah yake cewa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira qul ma as'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a an yattakiza ila rabbihi sabila. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai dan ka zama mai albishara kuma ka zama mai gargaɗi, kuma ka ce da su ba na buƙatar ku bani wani lada na wa'azi da ne muku, sai dai wanda ya ga dama to ya ɗauki hanya tirye-tirye wadda za ta kai shi wajen Allah Maɗaukakin sarki. To idan muka tafi cikin suratul hajji, ba hajji ba, afwan, suratul nur aya ta 54, Allah yana cewa qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa Fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'alar rasuli illa al-balagul mubin. Allah ya ce kawai aikin manzo na kawai ya bayyanar da saƙon da muka aiko shi. A cikin suratul hajji aya ta 67 zuwa aya ta 72, Allah yake cewa wadu ila rabbika innaka la'ala hudan mustaqim. Ci gaba da kira zuwa gaban tafarkin hanyar Ubangijinka. Lallai kana kan shiriya wacce take miƙaƙƙiya. Wa in jadaluka ko wa in jadalu fa qulillahu a'lamu bima ta'malun. Idan sun yi jayayya da kai to ka ce lallai Allah shine masani daga abin da kuke aikatawa. Kuma Allahu ya hukumu bainana yawmal qiyamati fima kuntum fihi taktalifun. Allah shine wanda zai yi hukunci a tsakanina da ku cikin abin da kuke sassaɓawa ranar alkiyama. Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa ma laysa lahum bihi min ilmin wa ma lizalimina min nasir. Wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafaru al-munkar yakaduna yasduna allazina yatluna alaihim ayatina qul afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum annaru wa'adaha Allahu allazina kafaru wa bisal masir. Idan muka koma cikin suratu Taha aya ta 100 zuwa 103, Allah yake cewa man a'rad, duk wanda ya kautar da kansa daga karɓar wa'azin manzon Allah, Allah ya ce to fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, lalle zai karɓi laftin zunubinsa a ranar alkiyama. Kun ga da za a karkashe su, kun Allah zai ce to a karkashe su, amma sai ce sai a lahira zai gamu da sakamakonsa duk wanda ya ƙi bin annabi. Allah ya ce to lallai khalidina fihi wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla yawma yunfaku fi suri wa nahshurul mujrimina yawma izin zurqa. Mu tafi cikin suratul Kahfi aya ta 1 zuwa aya ta 6. Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makisina fihi abada wa yunzira allazina qalu ittakaza Allahu walada. Allah ya ce kai ka gargaɗi waɗanda suke cewa Allah ya riƙe ɗa. Ma lahum bihi min ilmin wala li'aba'ihim, da su da iyayensu ba su da wata hujja ta cewa ni Allah ina da ɗa. Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Magana da suke faɗa ƙarya suke bani da ɗa. Fala allaka baki'un nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadha hadisi asafa. To har wayo jama'a cikin suratul Kahf din dai Allah ya ƙara cewa man yahdillahu fa huwal muhtad. Duk wanda ni Allah na shiryar da shi to wannan shine shiryayye. Wa man yudlil, duk wanda na batar da shi, falan tajida lahu waliyan murshida. Ya Rasulullahi, ba za ka samu wani masoyi wanda zai shiryar da shi ba.
Wa qulil haqqu min rabbikum, ka ce wannan abu da nake gaya muku na Alƙur'ani gaskiya ce daga wajen Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, duk wanda ya ga dama ya imani da abin da na zo da shi. Wa man sha'a falyakfur, duk wanda bai ga dama ba to ya kafircinsa. Inna a'tadna lizzalimina nara, lallai mun tanadi wuta ga azzalimai, su ne waɗanda suka ƙi mu suka yi kafirci, to a lahira ‘yan wuta ne, amma a duniya ba za a karkashe su ba. To kun ga Allah ya riga ya gama magana. Mu tafi cikin suratul Hijr aya ta 94. Allah ya ce fas da abi ma tu'mar, ka ci gaba da bayyanar da abin da muka umarce ka. Wa a'rid anil mushrikin, ka kawo da kai rabu da mushrikan nan, kai dai ci gaba da wa'azi. Har wayo a cikin suratul Nahl aya ta 35 zuwa 37 da kuma aya ta 44, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qala allazina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay nahnu wala aba'una wala haramna min dunihi min shay. Allah ya ce kafirai mushrikai suna cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya so da ba mu bauta wa waninsa ba, da mu da iyayenmu, kuma da ba mu haramta wani abu kuma bayan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana ba, shine na bahira da sa'iba da sauransu dai. Allah ya ce to kazalika fa'alal ladzina min qablihim, kamar haka ne al'ummatan da suka zo kafin al'ummarka haka suka gaya wa annabawansu. Allah ya ce to fa hal alar rusul illa al balagul mubin, ai babu wani abu akan manzanni na sai dai su bayyanar da saƙon da na aiko su da shi. To kun ga ana Allah yana gaya wa annabi sauran annabawan da suka shige a baya su ma aikin su isar da saƙo, amma ba a ba su damar su tirsasa mutum sai ya shigo musulunci ba.
Kibla FM.
Yawwa. Sannan Allah madaukakin sarki yake cewa wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ubudullaha wajtanibu taghut faminhum man hadallahu wa minhum man haqqat alaihi dalala. Allah ya ce to ai kamar haka ne muka wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasul, kamar haka ne muka aiko annabawa ga al'ummatan baya. Annabawan nan suna cewa ku bauta wa Allah, ku nesaci bautar ɗagutu. Allah ya ce to daga cikinsu akwai wanda Allah ya shirya, daga cikinsu kuma akwai wanda bata ya tabbata a gare shi. Allah ya ce to basiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibina. Allah ya ce to ku al'ummar annabi ku yi tafiya man cikin doron ƙasa, ku sa ido ku duba yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata annabawansu ya kasance. Kun ga shine ƙarshen duk wanda suka ƙaryata annabawansu shine wasu an halakar da su a cikin ruwan tufanu. Mutanen annabi Nuhu kenan. Mutanen Annabi Musa aka halakar da su a cikin teku. Sannan mutanen annabi Lut aka ɗauke su aka yi sama da su aka kifo su.
Mutanen Annabi Salihu haka Allah ya halakar da su. Mutanen Annabi Huda haka Allah ya halakar da su. Sabida an aiko musu annabawa sun ƙi bin su. To kuma ku yi taka tsantsan, lalle komai zai iya kasancewa a kanku in dai kuka ƙi bin annabi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Kibla FM.
To dan haka Allah yake cewa in taharis ala hudahum, in ka ci gaba da kwaɗayi lalle jama'an nan sai sun shirya, to fa inna la yahdi man yudillu, Allah baya shiryar da wanda ya batar. Wa ma lahum min nasir, kuma a lahira ba su da wani mai taimakon su. To kun ga ko da annabi ya ce zai karkashe sai sun shigo musulunci, to idan Allah bai shiryar da su fa akwai mushkila fa. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mu koma cikin suratul Ra'adi aya ta 30 da aya ta 43. Allah yake cewa kazalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatlu alaihim allazi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman. Qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. Allah yake cewa kafirai fa suna cewa kai ba annabi na ba ne. Allah ya ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa mai shaida a tsakanina da tsakaninku. Ma'ana lokacin da mutanen annabi suka ce shi fa ba annabi ba ne, kafirai ne suka ce da annabi shi ba annabi ba ne. To bai ɗauko takobi ya karkashe su akan sai sun shigo musulunci ba. Sai Allah ya ce ka gaya musu ni Allah na isa mai shaida a tsakaninka da su. Wa man indahu ilmul kitab. Sannan mu ƙara koma cikin suratu Yunus aya ta 99 zuwa 103. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Inda Ubangijinka ya so, ga dukkanin waɗanda suke doron ƙasa baki ɗayansu sun yi imani. Allah ya ce, afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mumini? Allah ya ce, ba zai yiwu ba za ka iya tirsasa mutane har su zama muminai ba. Kawai kai dai ci gaba da wa'azi. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Babu wani rai da zai iya yin imani sai da izinin Allah. Wa yaj'alu rijsa 'alal ladzina la ya'qilun. Allah ya ce kulun zuru ma za fis samawati wal ardi wa ma tughni al ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Fa hal yantaziruna illa misla ayyamil ladzina kalaw min qablihim. Qul fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Thumma nunajji rusulana wal ladzina amanu. Kazalika haqqan alaina nunjil mu'minin. To mu koma cikin suratul An'am. A cikin suratul An'am aya ta 19 da kuma aya ta 33 zuwa 35. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul ayyu shay'in akbaru shahada. Ka gaya musu waiwaye mafi girman shaida wadda zai shaida tsakanina da ku.
To qulillahu shahidun baini wa bainakum. Ka ce da su Allah Maɗaukakin sarki shine mai shaida a tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadzal qur'anu li unzirakum bihi wa man balaga. An yo mun wahayi na wannan alƙur'ani dan ne gargaɗi da shi da waɗanda saƙon wannan alƙur'ani ya je musu. La tashhaduna anna ma'allahi alihatan ukra. Walla ashhad. Allah ya ce yanzu kwa dinga shaidawa Allah Maɗaukakin sarki yana da wani abu, yana da abokin wadda za a bautawa. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana da shariki kenan a cikin bauta. Allah ya ce to qul la ashhad, ni ba zan shaida ba. Qul inna ma huwa ilahun wahid. Allah ya ce ka gaya musu abun bauta shine Allah guda ɗaya tak. Wa innani bari'un mimma tushrikun. Ni na barranta, na yi bara'a, ba ni ba abun da kuke bautawa. Allah ɗaya tak nake bautawa. Qul huwallahu ahad, Allahu as-samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Malam a Hausa yake waƙe mana cewa, ina nufin Maulana Amirul Wa'izina, yake cewa Allah kwal yake tal yake tallin tal, wandara gagara faskara kangara, jitau mai gadan al'arshi, mai kursi mai farshi, mashashan da ba a gallaba, dakaran da ba a daba, garnakakin da ba a kwarzaba, ganganan agwaninta, tangaran a halitta, ɗaya kwal mai dai duka, mai sammai mai ƙasai, mai lafiyar da ba shi da tabbai, mai ba da ci da sha ba kwabai, kai ɗan kaɗan ya yi maka dubbai, agala fatiya mai wuyar kwatance, mai daɗin faɗa a zance. In ya ce i babu a'a, shine fa'alun lima yuridu. In ya ce la babu mai cewa na'am, da irinsa babu na biyansa wanda ya ce akwai ya shirka. Farkon da ba ta da farko shine al'awwal kenan. Ƙarshen da ba ta ba ƙarewa shine al'akiru. Na bayyana ba a fili ba a zahiru, na ɓoye ba da shamakin ɓuya ba, albaɗini kenan. Na mafara ga faruwar fararru, magaryar tiƙewar samammu.
Kibla FM, Kibla FM.
Babu samaniya a samansa, babu jitan ƙasa a ƙasansa, babu jiha da za ta haɗa shi, babu jijiya da za ta riƙa shi, bai da zamani, bai da makani, bai da ƙarari, bai da gaba, bai baya. Zatinsa ba shi ba sa kaya, sifarsa ba ta kasuwa, dirinsa baya rabuwa, zatinsa baya sanuwa. Shi ne komai kafin komai, shi ne komai bayan komai, shi ne komai tare da komai, mai yin komai ba wani komai. Ga mu a ƙofar sarkin komai, Ya Allah, dan manzon komai, kar ka riƙe mu da laifin komai.
Masha Allah, Sheikh ya samu wani break cikin networking shi nan. A duba ya so a gyara mishi, za mu zo mu karkare wannan tattaunawar mun ga wanda kuke tare da mu ba mu san abin da ya samu wato networking shi ba, ma duba a gyara. Lokacin mu ya kai, za mu bari ya zo ya yi magana ta ƙarshe ne, sannan mu sallama da mutan duniya. Mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Sheikh Abdulrashid Yusuf, Kano State, Nigeria kenan. Ya deliver kuma karatun da ya zo ya yi, wai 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 karatu. Kuma ka duba addu'an da ya yi ta ƙarshen ga addu'a ne da yake yi, kai ya bar hankali na kwanta, domin ka ji addu'an nan dole ne ka ce amin. Allah ne ya fasaran Allah nau ya warware magana ni yanda ya yi shi nan, styling nan da maganan, wato kana gan kaman ga karatu cikin karatun, kuma ya warware maganan nan da maganan da yake yana da kwanciyar hankali. Eh, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ina ce mun aje shirin nan ganga da yake ya cika ma da addu'a, shi yasa nan alama ne kaman in mun aje shirin nan ma daidai ne. Mun dawo da shi mu ci gaba da sauran tattaunawar mu ba da jima ba on Cable FM. Website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Ko log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, ko kuma nambobi mu da ake ɗauka kiran Cable FM. Don lokacin da muke shirin an buɗe phone lines ne, kana da magana da zaka kira ka zo ka faɗi. Until wannan shirin nan, ku stay peaceful, ku stay blessed. Na ce muku salam.